Yanzu magana da ake yi, ƙungiyar Maidile Youth Development Organization tana da shiri matuƙa domin ta ga ta mara wa dukkan wani wanda ya nemi da ya tafi da ita a siyasance domin ta rama masa baya, ba don kuma saboda irin yawan jama'ar da muke da su. A da Maidile a layi na siyasa sai dai mu sa ido, harkar ƙungiya sai dai mu sa ido. To amma a yanzu magana da ake yi a Maidile, ba na jin akwai ɗan takara a ƙaramar hukumar Kumbotso wanda zai zo ya wuce ta Maidile ba tare da ya tsaya ya saurari Maidile kuma ya ji kirayen kirayensu ba. Sunana Aminu Shehu Ibrahim, wanda aka fi sani da Garkuwar Maidile, sakatare janar na ƙungiyar Maidile Youth Development Organization, daraktan lafiya na ƙungiyar ɗalibai ta ƙaramar hukumar Kumbotso ta ƙasa.
Na'am, to Malam Aminu Shehu, da me kake tafe Freedom Radio?
So alhamdulillahi, yau muna tafi ne akan magana ta ƙungiya wanda ta shafi a unguwar mu ta Maidile wanda take ƙaramar hukumar Kumbotso. Dangane da abin da ya shafi ci gaba da muka samu da kuma irin kira da muke yi wanda muke so a zo a taimaka mana akan abin da ya shafi harka ta ƙungiya.
Waɗanne irin ci gaba kuka samu yayin da kuka kafa wannan ƙungiya zuwa yanzu?
Alhamdulillahi, mun kafa ƙungiyar Maidile Youth Development Organization a shekara ta 2019, wanda kawo yanzu alhamdulillah an samu nasara ba ɗaya ba biyu ba. Wanda na daga cikin nasarar da aka samu shine a ɗiban ɗalibai wanda suka kasance marasa ƙarfi da kuma marayu, wanda an kai su makarantun islamiyyu, wasu an kai su na boko, wasu kuma an biya musu jarabawar JAMB daga wannan lokacin zuwa yanzu.
To ina kuke samun kuɗaɗen tafikar da ita wannan ƙungiya misali?
Alhamdulillahi, akwai shugabanci da ƙungiyar take da shi wanda kan shi mai girma ciyaman Malam Ibrahim Garba Shehu da kuma PRO na wannan ƙungiya Aminu Bashir Aminu wanda aka fi sani da Ulama'u. Akwai ma'aji na ƙungiyar wato Awal Ɗahir Adam, wanda wannan mutum ukun da ni na huɗu mu ne kusan ma muka kafa ƙungiyar, kuma a kankin kanmu muke sosin ɗin kuɗi muke gabatar da wannan. To sai dai kuma mukan iya yin abin da za mu iya ne da sauransu.
Akan ga matasa a unguwa kamar su ne a kan gaba wajen aikata abubuwa waɗanda suke na laifuka. A matsayinku na matasa da kuka kafa wannan ƙungiya, wane ƙoƙari kuke yi domin ganin cewar a wannan yanki na Maidile kun samar da tsaro ko kuma kun nusar da matasa ɗin domin ganin cewar sun gane abin da ya kamata su yi don inganta rayuwarsu?
Hakika kamar yadda ka ji sunan ƙungiyar Maidile Youth Development Organization, ƙungiya ce wanda take kula da abin da ya shafi matasa, matasan kuma maza da mata, wanda kuma manufofin ƙungiyar su ne akwai wayar da kan al'umma musamman matasa, wanda mun tashi tsaye sosai tun daga wannan lokaci zuwa yanzu an yi iya bakin ƙoƙari akan a ga an ji hankalin matasa sun mai da hankali akan abin da ya shafi ilimi da kuma abin da ya shafi sana'a, kuma alhamdulillah an cimma nasara. Na daga cikin ɓangaren abin da ya shafi wannan sana'a akwai waɗanda muka tura su suka je suka koyi aski, wasu an kai su ɓangaren kwamfuta, wasu kuma mata an kai su ɓangaren ɗinki su ma, wasu kuma an kai su ɓangaren saƙa, wasu an kai su ɓangaren koyar kwalliya ma'ana make-up kenan da sauransu, wasu kuma an kai su carpentries maza. To saboda haka lallai hakika mun tabbatar da cewa mazanmu da matanmu na matasa wanda suke zaune a unguwar Maidile a yanzu magana da ake yi wasu na nan suna gabatar da wannan sana'a kuma suna cin abinci. Hakika lallai matasa suna amfana da wannan tsari da muka kawo shi.
Kasancewar ƙungiya idan aka ce daga ciki watakila hanyoyin samar da kuɗin shiga suke fita, akan samu rabuwar kai musamman ga wasu wanda suke tunanin ko ana tafikar da kuɗaɗen ba ta hanyar da suke ganin ya dace ba. Kun fuskanci irin wannan matsala ko kuma ya kuka yi domin ganin kun daƙile irin wannan abu?
Eh, gaskiya da fara an fuskanta, to amma kuma an yi ƙoƙari an ga cewa an wayo da mutane kai kuma an fahimtar da su yadda abubuwan suke wakana. Hakikanin gaskiya muna da shugabanci mai kyau kuma mun riga mun yarda da cewa babu wani wanda zai yi wani abu ba tare da hukuma ta ita wannan ƙungiya ba.
Akan ga ƙungiyoyi sun shiga harkoki na siyasa watakila ko dan idan an samu abin da ake buƙata a rama ko ne a taimaka masu.
Na'am.
Ƙungiyar ku ita ma ta shiga an dama da ita a harkoki na siyasa misali ko kun kau da kai?
Hakika ƙungiyarmu tana da mission na akan abin da ya shafi siyasa, domin ita siyasa dole ita ƙungiya dole sai ta nemi siyasa, ba don kuma saboda wasu irin buƙatu da take da su da kuma wasu manufofi wanda ko a kankin kanku ba ku isa ku magance ba. To saboda haka a yanzu magana da ake yi, ƙungiyar Maidile Youth Development Organization tana da shiri matuƙa domin ta ga ta mara wa dukkan wani wanda ya nemi da ya tafi da ita a siyasance domin ta rama masa baya, ba don kuma saboda irin yawan jama'ar da muke da su. A da Maidile a layi na siyasa sai dai mu sa ido, harkar ƙungiya sai dai mu sa ido. To amma a yanzu magana da ake yi a Maidile, ba na jin akwai ɗan takara a ƙaramar hukumar Kumbotso wanda zai zo ya wuce ta Maidile ba tare da ya tsaya ya saurari Maidile kuma ya ji kirayen kirayensu ba. Abin da ya sa ma muka ce za mu shiga siyasa ba don kuma saboda akwai abin da yake ci mana tuwo a ƙwarya a Maidile a yanzu.
Na farko akwai asibiti na matakin farko, wato primary health care, wanda muna ta rubuce-rubuce, muna ta kiraye-kiraye da tun da kan matakin ƙaramar hukuma har zuwa state, da a dubi wannan unguwa a samar mata da wannan facility, ba don kuma saboda irin cases da muke samu cikin dare da sauransu. Lallai muna buƙatar asibiti, kuma ba wanda za su yi mana wannan ƙoƙari sama da wannan gwamnati tamu ta ƙaramar hukuma, tun daga kan mai girma ciyaman, ɗan majalisar jiha da kuma ɗan majalisar tarayya. Bayan wannan akwai titin da ya shiga na Hamdala, wanda idan damuna ta zo hanyar ba ta biyuwa. Saboda haka muna ta ƙoƙarin mu ga an samar mana da wannan hanyar, ba don kuma saboda al'ummar da suke bin gurin, mazanmu da matanmu da ɗalibai 'yan uwanmu da sauransu. To saboda haka kaga dole za mu ga cewa sai mun raɓi siyasa, kuma wanda za mu raɓa mu tabbatar da cewa zai zame mana, zai jagorance mu akan magance wannan matsala, ba don kuma saboda al'ummar da suke rayuwa a wannan guri.
To amma wani lokaci akan ga cewar rashin bibiya ga su waɗannan ƙungiyoyi akan samu wataƙila a manta da abin da suke so a yi masa a irin wannan yankuna nasu. Ku wane irin ƙoƙari kuke domin ganin cewar duk abin da kuka buƙata ko kuma kai na kuka kun bibiya domin ganin cewar kun cimma gaci?
Haƙiƙa mun bibiya tun daga matakin farko, wanda akwai appointment da za a yi ta baku, wani gida za ku je, wani kuma ofis za ku je ku samu mutum har ofis ɗinsa ku je ku gabatar masa. Domin akwai tsohon mataimakin ciyaman, mun je har ofishinsa lokacin da suka karɓi gwamnati, mun yi ala sanya alheri ko mun gabatar da dukkan ƙudure-ƙudure, wanda kuma shi ma ɗaya daga cikin mazaunin wannan unguwa ne ta Maidile. Lokacin ya ce zai tafi kafaɗa da kafaɗa, wanda har ya ce zai taimaka akan abin da ya shafi harka ta empowerment, wanda dai alhamdulillah an yi iya abin da aka yi. Saboda haka in dai magana ce ta bibiya, muna da irin wannan ƙoƙarin mu ga cewa mun tabbatar da cewa in dai an ce abu a yi shi tun daga kan matakin rubutu har zuwa a bibiye shi a aikace, Maidile Development Organization da shugabancin ta tana ƙoƙari akan wannan fannin.
Da muka zo ga ƙalubale, domin kowace nasara za a ga akwai tuntuɓin ƙalubale a cikinta.
Na'am.
Waɗanne ƙalubale kuke fuskanta ko kuma kuka fuskanta a yanzu kuka gani darasi ne wanda kuka daƙile shi misali?
Haƙiƙa mun fuskanci ƙalubale na abubuwa wanda suka shafi ci gaba, wanda a kowace unguwa ana buƙatar su. Na farko, kamar yadda muka faɗa, akwai abubuwa wanda in dai aka ce unguwa ba ta da su, to lallai ta samu kamar wani naƙasu, abin da ya shafi makaranta, abin da ya shafi asibiti da dukkan wasu abubuwa da sauransu. To wannan abun a baya ba mu da su, to amma duba da yanayin cewa ƙungiya ce za ta tashi tsaye ta yi magana da murya ɗaya, tunda in ta yi magana da murya ɗaya ta yi magana da wannan kwamitin gurin ne. Saboda haka lallai wannan abun ya razanar da mu kuma ya ba mu ciwon kai. Dan asali ma kafin ma kafa ƙungiyar taro muka je, wanda sai aka ɗan ƙalubalanci unguwarmu a matsayin cewa unguwa ce wanda kamar ba ta da ƙungiya, ba ta ma da kamar masu karatu da sauransu. To kuma a lokacin daidai gaɓar muna zaune a gurin, to wannan ya razanar da mu tunda a daren muka zo muka kafa kuma ƙungiya da sauransu. To saboda haka kaga abin da ya shafi ƙalubale gaskiya zan iya cewa yana nan a lot, kawai wani amma ba sai ka faɗa ba gaskiya.
To amma wane goyon baya kuka samu wajen dattijan unguwa domin ganin cewar kun cimma gaci akan muradan naku misali?
Alhamdulillah, Maidile tana da shugabanci, akwai masu unguwanni mutum uku, wanda na farko da na biyun da na uku dukkaninsu muna da kyakkyawar fahimta, kuma a daidai gaɓar da muka je mu gabatar musu da ƙungiya babu wanda ya ce ku je ku dawo, a'a ko kuma zan yi shawara, kai tsaye suka yarje suka sa mana hannu kuma suka ba mu goyon baya 100%, suka ce kuma duk wani abu da zai shafi ƙungiya za su ba da support akan wannan tafiyar da wannan abu. Saboda haka a fannin shugabancin unguwa ba mu da matsala kuma muna samun goyon baya 100%. Bayan nan akwai babban limamin masallacin Juma'a na Al-Ansar, Malam Yusuf Usman Kofa, ko a yanzu muka nemi zama da shi insha Allahu ina tabbatar maka da cewa zai ba mu lokaci, yana ba mu gudunmawa 100%. Sannan unguwar Maidile a yanzu maganar da ake yi tana da manya-manyan jigajigai, wasu 'yan kasuwa, wasu 'yan siyasa, wasu shugabanni a sassan gurare. Alhamdulillah in muka nemi zama da su sukan saurare mu, ba don kuma saboda sun cewa abu ne muke yin sa domin ci gaban al'umma.
A nan gaba wane albishir kuke da shi ga 'yan unguwar Maidile musamman matasa?
Alhamdulillah, babban albishirin da muke wa 'yan Maidile shine musamman matasa shine kamar abin da ya shafi skill acquisition. Muna ta ƙoƙarin mu ga gwamnati ta taimake mu ta samar mana da center, kamar yadda ake ba su horo su je su ka je ka koyi sana'a, to za a muna ƙoƙarin a samu center mutum ya zo ya yi training na wata 3 ne ko wata 6 ne a baka certificate. Ko muna ƙoƙarin mu ga gwamnati ta ƙaramar hukuma ta shigo ciki domin ta ba da tallafin jari ga waɗannan waɗanda suka samu wannan koyon sana'a, musamman abin da ya shafi shi wannan skill acquisitions ɗin. Muna addu'a gwamnati da ta shigo ciki ta taimaka domin a samu matasan masu tsira.
Daga ƙarshe wane jan hankali ko kira za ka yi ga matasa domin ganin cewar wataƙila ɓangaren karatu ɗin ko ɓangaren sana'a ko kuma Harkoki wanda suke wanda za su yi domin ganin cewar sun inganta rayuwarsu a nan gaba.
Alhamdulillah, babban jan hankalin da zan yi shine matasanmu maza da mata mu yi haƙuri, mu riƙe karatu da muhimmanci, karatun kuma na addini da na zamani. Na farko kenan. Na biyu, mu rungumi sana'a duk ƙanƙantarta, kada mu raina ta, mu yi haƙuri duk inda Allah ya sa ita ce hanyar cin abincinka, kai ƙoƙari ka riƙe ta da muhimmanci. Abu na ƙarshe kuma shine mutum ya yi haƙuri da dukkan irin rayuwa da aka tsinci kai, musamman irin wannan yanayi da muke ciki, mu ta addu'a. Insha Allahu sai a ga an samu mafita. Wannan shine a taƙaice.